A ci gaba da fuskantar ƙalubale da ake fama da shi na ƙarancin man fetur da tashin farashinsa, wanda ya jawo bin dogayen layuka a gidajen mai na gwamnati da na 'yan kasuwa da fuskantar farashi ta fuskoki daban-daban kan kowace lita. Batun da ya ta'azzara kusan farashin komai a 'yan kwanakin nan, musamman farashin sufuri da ya ninninka. Dimokuraɗiyya TV ta ziyarci babban tashar motar Kawo da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa domin naɗan bambance-bambancen rahotanni kan farashin sufuri da ake kan fuskanta a yanzu haka. Ga abin da fasinjoji ke bayyana mana.
To, kin san shugabanni, Allah ke bada shugabanci. Sai muna roko Allah ya sa su kimanta, su taimake jama'a. Saboda in an taimake jama'a, komi zai yi kyau. Jama'a suna nan suna, mu dai 'yan Najeriya, abu guda ɗaya da aka san mu, muna da ƙwazo sosai wurin aiki, wurin nima. Amma mu a nan yanayin juyewan rayuwa ya zo ya canja. Wani da da ina jarin 100,000, yanzu jarinsa ma da kuɗinsa 100,000 ma ba abin da zai iya siya. So muna roƙon shugabanninmu su duba da idon rahama da tausayi, yanda Allah ne ya sa su a wurin, su ma su tashi su kimanta. Adalci shine komai.
Eh, ga sunan dai tuntuni ma da muka shiga motar ma, ga kuɗin motar ma yayi yawa, a tafi ma sun ajiye mu a nan. Ga mu ga Allah dai.
Motar bai cika ba.
Ya cika tuntuni, kuma muna kan haƙuri.
Kuɗin mota?
5,000. Gaskiya mu muna kira a taimaki talakoki kamar irin mu. Gaskiya kamar yanzu haka ɗin nan. Kai hakan kuɗi ya kasa mun, sai na ji angon ba na kira aje mun kuɗi a gurin tukunan je inda za ni yanzu hakan nan.
Direbobi da ke bin dare da rana domin samar da man don ci gaban sana'arsu da samun abin da za a jefa a bakin salati. Su ma mun tattauna da su, ga abin da suke faɗa mana.
Gaskiya muna cikin ƙalubale a wannan ƙasa gaskiya, saboda gaba ɗaya dai mu dai direbobi da fasinja talaka 'yan uwanmu, to gaskiya abin sai dai godiya gaskiya domin Allah. Ya kamata gwamnati ta taimaka ta duba halin da jama'a suke ciki domin Allah.
Kamar wasu suna faɗin cewa matsalar man nan a nan arewaci ne, kudanci ba haka ba ne.
Eh, to gaskiya ya fi kasance a haka, saboda domin Allah mu dai manyan 'yan kasuwanmu gaba ɗaya da shugabanninmu, to ya kamata su dinga mana adalci, saboda su duba cewa yadda 'yan uwansu can kuɗin nan suke kula da al'amuransu, suna kula da 'yan uwansu, amma mu ko halin kula ba sai mana adalci majority.
Daman nawa kake sha?
To da kan ga kamar nan Kano zan iya shan man 18,000 ko 25 ije Kano ya dawo da ni. To yanzu a taƙaice zan iya shan man naira 75,000 kafin in je Kano in dawo nan garin.
Yawancin motoci ba mai, wasu ma sun faffaka saboda tsadan man ba zai bar su su aiki har su samu abun da za su kai ma mai mota da sauransu su ma su samu ba. A da ina shan mai bai wuce in sha na 10,000 in je in dawo.
To yanzu kuma fa?
Yanzu ya ninka ne, ina shan na 20,000 haka ko 19.
To ya kake samun man, da sauƙi ko kuwa?
A da wahala a hakan ma.
To wani kira kake da shi ga masu ruwa da tsaki akan wannan lamari na man?
To za mu ce su tausaya mana ne al'umma ga baki ɗaya, ko mai kuɗi ko talaka, kowa abun ya shafe shi. Amma mu dai mun fi shan wuya saboda hanyar neman abincin mu kenan, sai mun je mun juya man ma za mu samu abin da za mu ci. Ƙwarai kuwa, to a taimaka ma al'umman jama'a.
Tunda a da man yana da tsadar, to amma dai ana samu. Za ka samu tsadar ka kyata ko ya ne ka samu abin da ka samu ka kai wa iyalanka. So a yanzu abu biyu ne, ga tsadar ga kuma babu shi. Tsadar kuma ta ninka ninkin ba ninkin ta da. Mu dai muna kira ga duk wanda suke da ruwa da tsaki akan harkar nan ta man fetur. A samu su kula, su kalli talakawa da idanun rahama. Saboda gaskiya ana cikin wani yanayi. At least in ma ba za su maida mana da mai yanda yake a da da tun farko ba, to ya koma farashin sa na nan baya kuma sannan a kawo shi ya wadaci jama'a. Saboda yanzu rashin wadatar tasa ita ce ma babban matsala. Tunda da kuɗin ka ma za ka sha mai tsadan ma, yanzu shi ma aiki ne. Tunda yanzu ga shi tun kana siyan sa 600 da wani abu, 700, yanzu 1,000 ake magana da wani abu. A 1,000 ma babu shi.
Alhaji Aliyu Tanimu Zaria, shugaban ƙungiyar NURTW reshen jihar Kaduna kuma mataimakin ƙungiyar na ƙasa reshen Arewa maso yamma, shi ma ya tofa albarkacin bakin shi akan lamarin.
To akan harkan abin da ya shafi harkan kasuwanci a Najeriya, gaskiya 'Yan kasuwa suna abin da suka ga dama. Muna kira ga gwamnati ta shiga ciki domin daidaita farashin kowane irin abu, ba ma lallai wai man fetur ba. Yau ga za ka je in man fetur ya ɗaga yau an ƙara ₦10 ko ₦20, mai kaya sai ya ƙara ₦1,000 ko 2,000. Yanzun nan za ka je shagon shinkafa, ɗazun nan ka siye shi a naira dubu, misali ka siya abu ₦10,000, an jima nan kana komawa sai a ce maka 12,000. Wanda yake wannan abin ba zai jawo mana alheri ba, sai dai ya jawo mana faɗawa cikin ƙarin matsala na tattalin arziki. Saboda haka muna kira gwamnati ta daidaita wannan abin, ta kafa kwamiti masu lura da wannan abin domin ɗaukan mataki mai tsauri a tabbatar da cewa talakawan Najeriya sun daina shiga cikin irin wannan yanayi. Ni kiran da zan yi ga direbobi shine dukkanmu mu taru mu ji tsoron Allah. Idan ka je ka siyo man fetur da tsada, to ka ɗauki fasinja da tsada. In kuma ka siyo man fetur da arha, ka ɗauka fasinja da arha, kar ka ɗauka duka ɗaya. Saboda muna gani ga gidan da yake da arha sai ka ga motoci sama da 1000. Gidan da yake da tsada sai ka ga ba kowa. In ka siya ka san abin da ka siya. Saboda haka in ka siya domin ka biya buƙata, ka biya buƙatan sauran mutane, to an sani in ka je in ka ɗauka mai tsada Allah ma ya san abin da. Amma in ka je ka ɗauka man nan ka siye shi mai arha, to ka ɗauka fasinja da arha domin su ma su san ka samu sa'ida, su ma su samu sa'ida.
Wannan rahoton ya zo ne daidai da lokacin da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ke fitar da rahoton cewa sun cimma dukkan sharuɗɗan kawo ƙarshen wannan matsalar. Olufemi Soneye shi ne sakataren yaɗa labarai na hukumar. A tattaunawarsa da manema labarai a jihar Legas, ya ce yanzu haka suna da litan mai biliyan 1.5 a ƙasa wanda za su tunkuɗo shi zuwa jihohi, kuma ƙaranci ya cimma kwanaki 30 ana amfani da shi. Ƙarshen rahoton kenan. Zainab Idris daga jihar Kaduna, Dimokuraɗiyya TV.